To madalla masu kallonmu da sauraronmu, gashi mun shigo gaba ta biyu ta ibadu a cikin gidan sarkin Kano a cikin watan Ramadan. Idan ba ku manta ba, ma Nasiru ya yi mana bayani dangane da yadda ake karatun ashafa da safe da sharuɗa da ƙa'idoji da sauransu na sarki da masarauta. Yanzu za mu tsallaka kan abin da ya shafi tafsiri. Ma Nasiru, gare ka.
Mai unguwa.
Na.
To, shi tafsiri shi ma shi ne nau'in ibada na biyu da muka yi magana a kai. Ko? To, a ƙofar kudu ake yin sa shi ma.
Haka.
Ba a fada ba.
Haka.
Kaga karatun ashafa a cikin fada ake.
Haka.
Ta rumfar ƙasa.
Eh.
Sunan fada ke.
Haka.
To, amma shi tafsiri a nan filin ƙofar Soron Ingila ake. Sarari ake zama, in dai ba ruwa ne ya zo ba. Kuma shi ma shi ne na gaya ma yau an shekara 70 kenan ana yin sa. Shi in sarki zai fito, ana zuwa a gaya masa malamai sun zo.
To.
Sarkin Hatsi yana zuwa ya gaya masa malamai sun zo. Saboda shi tafsirin ai na dugari ne.
Ba cikin gida ba ne kawai.
Ita kuwa ashafar ba kowa ne ya san da ita ba. Saboda haka ba zai wa mutane daɗi ba, ko mai karatun ba zai mar daɗi ba, sarki ya fito yana jiransa. Nan ita kuwa ashafa isu isu ne.
Haka ne.
Duk da kai ɗin nan kana da damar da za ka ji. Amma za ka ga ba lasifika. Wannan kuwa har wajen gidan sarki duk da lasifika. Saboda an yi ta ne don mutane su abin nan su amfana. So da haka sarki in ya yi duk abu, ya yi buɗe baki, ya sha ruwa, ya yi sallah, ya yi komai ya gama. A nan ne sai sarkin Hatsi ya zo ya faɗa cewar a gaya wa sarki cewar malamai sun zo.
Haka.
Ana gaya masa to sai ya fito. A wannan karan akwai rakiya ta mutan fada sosai, takawa sannan.
Amma babu bushe-bushe da.
A to ai ba a ma kai gurin da masu busa suke tsayawa ba. Inda za a tsaya.
To, haka ne.
Saboda filin da suke zama a jikin soron jakadiya yake. Shi kuma in ka ga soron jakadiya, to in ka kalli gefen da yake kallo ba zai nuna ma waje ba. An yo ciki ciki.
Haka ne.
Amma jakadiyar wannan ta ƙarshe ce. To, kafin nan, kafin sarkin Hatsi ya zo ya ce malamai sun taru, zai zo ya ɗau shimfiɗa da fululluka.
Matasan kai.
Matasan kai. Da Marau da haki.
Mahuci. To.
Da Kur'ani. Da abin da za a ɗora Kur'anin a kai.
Haka.
Zai je saka su mahucan da wanda za a zauna a jingina a baya, da wanda za a jingina ko a tada ƙafa da shi dama da hagu. Shi ke zuwa ya sa su. Waɗannan kayan kullum a gidan sarki suke kwana, daga gidan sarki ake ɗauko su.
Ba gurin karatu ake barin su ba.
Ba a gurin karatu ake barin su. Ai duk kayan sarki dama a wajensa suke kwana.
To.
Duk kayan sarki a wajensa suke kwana. Akwai inda ake ajiye su, ajiye a ɗauka. Na masallacin Juma'a ne, na menene, na menene, ko menene da ka sani nasa, to a wajensa yake kwana. To kaga ai in ka lura, waye da alhakin yin shimfiɗa?
Asali kaman kilishi ne.
Kilishi ne.
Eh.
To amma bana ba kilishi ne yake shimfiɗa ba.
A wannan harkar ibada.
To every general rule there is exception.
Haka ne.
Ka gani? So da haka shi zai zo ya yi, amma babban kafet ɗin da ake shimfiɗawa su, ana shimfiɗa su, wannan a soron Ingila ake ajiye su, a nan gurin ake ajiye su. Amma dai ainihin bargon gabas da sarki zai zauna a kai da waɗannan fulullukan abin nan da Kur'anin duka a ciki za su kwana, a kawo su da kawo su farkon dare. In sarki ya gama ya tashi, sarkin hatsi ya ɗauko su ya dawo da su. So da haka sarkin hatsi shine mai sarki a
Shine haka ne. Nakan ga sarki yana zaune can nesa da masu tafsirin da kuma shauran jama'a da malamai da mutanen fada. Za ka ɗan yi ƙarin bayani dangane da a wace jiha shi sarki ke zama, ɓangaren gabas ne ko yamma ko wane ne?
Eh, a gabas yake.
Gabas da masu tafsiri.
Gabas yake. Gabas da kowa ma yake.
Haka.
Yana kallon yamma.
Haka ne. Da Ƙur'ani a gabansa.
Da Ƙur'ani a gabansa.
Haka ne.
Sauran kuma duk da tsari ya zo za a iya yi.
Haka ne. Ɗazu ka yi addu'a a wancan shiri kashi na farko ga farko mai martaba Sarkin Kano Halifa Sunusi na ɗaya da kuma Shehu Malam Nasiru Kabara da kuma Malam Gwani. Me za ka iya cewa dangane da su masu tafsirin nan? Domin abin da yake ba da sha'awa shine ana ganin kamar ɓangaren gidan Malam Gwani Tijjanawa ne. Shehu Malam Nasiru Kabara kuma dai in ka gan shi ka ga Ƙadiriya.
Baƙadire.
Eh.
Sannan gidan ma Tijjanawa.
Kuma gidan Tijjanawa ne. Duk da tarihi an ce Ƙadiriyar da aka fara.
Eh.
Wannan yana da alama da kamar haɗa kan al'ummar musulmi da masarautar Kano take yi?
Shine, shine.
Haka.
To ai shi kansa ba da shawara a yi tafsirin da kawo Malam Gwanin, ai kakan wannan gwamnan shi ya yi.
To gwamnan Kano na yanzu.
Eh, Abba Kabir Yusuf. Na ɓangaren mahaifiyarsa.
Haka.
Shi ya ba da shawara. Wannan shawarar da muka yi hira da kai kake.
Haka. Eh. To.
An fi saninsa da Mai Sajen Jamus.
To shi kakan ainihin Abba Gida Gida.
Eh.
To haka ne.
Ai ɗan malamai ne.
Eh, to ga alama. Abin da nake so na ce shine an yi tafsiri an gama.
Na'am.
Kuma dama a tsarin da aka shimfiɗa babu maganar tambayoyi kamar sauran gurin tafsirai. Wa yake fara tashi? Sarki ne ko malamai ko shauran jama'a?
A'a, sarki ne.
Haka.
Sarki ne zai fara. Kuma dama da ka ce ba a tambaya, tambayar me za ka yi? Ai su ma ba fahimtar su suka faɗa ma ba. Ai da ba wajen tafsiri ake cewa an tafi ba.
Cikin gida ma da waɗansu ke cewa.
Ko a ce an tafi Jalalaini.
Haka ne. Tarjama kawai ake yi.
Ai abin da Suyuɗi da Mahalli suka faɗa shi ake fassara.
Shi ake fassara kurum. Idan sarki ya zo ya zauna.
Ƙissoshi ma ba a fiye yi ba.
Ba a cika yi ba, haka ne.
Yawwa,
Na ga shi Shehu Malam Nasiru Kabara da ma Malam Karibu sukan dai ba da, wato suna ɗan yin dogon bayani akan abin da ya shafi Ashabul Kahfi da kuma Suratu Yusuf alayhi salamu da dai waɗansu surori kaɗan a nan suka fi dogon bayani.
A'a,
Haka.
Bayan shi Shehu Malam Nasir Kabara ai ya tumbatsa.
Kuma wannan
Dole sai yayi, zai yi sharhi.
Haka.
Ai rashin yin sharhin nasa ai kitimani ne.
Haka.
Malamai irinsa dama suna yi.
Haka.
Amma za ka ga inda ake yin tafsirai da abu ya fara tasowa, ai iya nan ake tsayawa. Ana taƙaita ƙissar. Saboda ita ƙissa yawanci tarihi ne. Ba kowa ne zai iya bambance tsari da tsakuwa a cikin Ko wacce take surfaffiya da wacce take datsa a cikin dawa ba.
A haka ba, eh. Kuma wani abu dai shine akasari malamai da suke tafsiri, in majabaƙi ya ce "Inna Allaha gafurur rahim" misali, to sai malami ya ce "Inna Allaha" ya fassara, gafurin ya fassara, rahim. Shi kuma Nasiru Kabara in ka faɗa fassara kawai kai tsaye, kuma a guje babu Tsoro ko sassa, la haula wala quwwata.
Yau da gobe. Yau da gobe.
Haka ne.
Yau da gobe.
Aiki sai mai shi.
Eh.
Allah ya musu gafara. To ina ganin in mun zo zango na ƙarshe za mu kalli abu guda biyu lokaci guda. Sallar tarawih da kuma zuwa wajen mai babban ɗaki a gaisuwa da azumi. Masu kallo da saurare, muna godiya da fatan za ku biyo mu a kashi na uku a wannan wato shiri da muke yi.